Alamomin da za ka gane cewa budurwanka tana son ka sosai. Alamomin da za ka gane cewa budurwanka tana son ka sosai, na farko shine, na sha gaya maka, idan mace tana son ka za ta ringa gaya maka sirrinta. Shi sirri shine na farko da za ka gane cewa budurwanka tana son ka. Misali, za ta ringa gaya maka abin da ya faru da ita tun tana ƙarama ko kuma abin da yake faruwa a rayuwanta wanda ba za ta iya gaya wa wani ba. Alama ne ta yarda da kai. Idan ta yarda da kai za ta ringa gaya maka. Idan ba ta yarda da kai ba, ba za ta gaya maka ba. So alama ne na farko da za ka gane cewa lallai budurwanka ta yarda da kai. Alama ne na farko da za ka gane cewa lallai budurwanka ta yarda da kai. Idan ba ta yarda da kai ba, ba za ta taɓa gaya maka wannan sirrin ba. So za ta ringa gaya maka. Shi yasa za ka gani idan kana da budurwa, ka ga cewa ba ta iya gaya maka abin da ya shafe ta, to har yanzu ba ta aminta da kai ba tukunna. Maybe tana nan tana karantan ka ta gane cewa kai wani irin mutum ne first. Ka san a maza akwai maza masu yawan surutu, you understand? Wanda tana tunanin cewa har yanzu ba ta yarda da kai ba, maybe yanayin halinka tukunna, sai ta yarda da kai tukunna kafin ta gaya maka abin da ya shafi rayuwanta. That is na farko. Na biyu kuma shine za ta ringa tuna abin da ka gaya mata wanda kai ka manta ma, ko kuma za ta ringa gaya maka abin da yake rayuwanka, abin da ka yi a rayuwanka. Na sha gaya maka, lokacin da ka fara son mace, in tana son ka za ta yi bincike a kanka, amma kai baka sani ba. ‘Yan matan da ka nema kaf sai ta gaya maka a ina ka nema, a unguwan da ka nema, wa kake mu'amala da su, ina kake zuwa, duka mace sai ta gaya maka shi, you understand? So gaya mata abubuwan da ya shafe ka ma kuskure ne. Ita da kanta za ta bincika ta gane, you understand? So in tana iya gaya maka kaza, a ka nemi kaza ko kana kaza ko ka je kaza ko ta ganka a kaza, to ta damu da rayuwanka ne. Ta damu da rayuwanka, tana son ka. Idan mace ta damu da rayuwanka, za ka ga alaman so ne, tana bibiyan ka, ta damu da kai, you understand? Shi yasa za ka ga cewa maza da yawa abin da ba su fahimta ba shine, idan ka ga mace kana da tsohuwar budurwanka, that is kana neman mace da tana yawan magana akan tsohon saurayinta, tana yawan zagin shi ko tana yawan cin mutuncin shi ko tana yawan akan magana akan shi, ko alheri ne ko ba alheri ba, amma tana yawan magana akan shi, to har yanzu tana son shi, bata rabu da shi ba. Understand? In ka ga ex girlfriend ɗinka tana yawan magana akan tsohon saurayinta, ko zagin shi take ko cin mutuncin shi ko magana alheri yake faɗi akan shi, to har yanzu tana son shi, bata rabu da shi ba. You understand? Tana son shi har yanzu, bata rabu da shi ba. Shi yasa za ka ga ba za ta daina maganar shi ba. You understand? So alama ne na uku shine da za ka gane cewa lallai wannan yarinyan tana son ka, shine za ta ringa yi maka kyauta. In dai mace tana son ka sosai, za ta ringa yi maka kyauta. Shi wannan kyautan tana yi maka ne saboda son da take maka. Kyauta kowane irin abu ne, ko abinci ko me, za ta ringa baka abu saboda tana son ka. Kamar yadda kake son mace, kana so ka yi mata kyauta, to haka ita ma take son ka. You understand? Za ta ringa maka kyauta abin da ya shafe ta, za ta ringa baka kaza, za ta ringa yi maka kaza, za ta ringa yi maka kaza. You understand? Sannan kamar yadda na gaya muku, idan mace tana son ka sosai, idan mace tana son ka sosai, za ka gane, za ka ji a jikinka, za ta damu da kai, za ta ringa kiranka, ba ruwanta da maganan cewa ko bata da kati, ko wayan mamanta za ta ɗauka ta kira ka da shi. Mamanta ta sa kati, za ta kira ka da shi. A'a, wannan number mamanta ne. You understand? Ko ina ta ji ta cramming number ka ko ƙawarta ko ina, za ta kira ka saboda tana matuƙar son ka. Idan mace tana matuƙar son ka fa, za ka gane tana son ka sosai, za ka ji a jikinka, za ta ringa amfani da wayan mamanta tana kiran ka, katin mamanta za ta kira. Duk wani ɗan gidansu sun samu akwai kati, za ta kira ka saboda ta damu da kai, tana so ta ji muryanka. Idan bata ji muryanka ba, hankalinta baya kwanciya. So alama ne da za ka gane cewa lallai wannan yarinyar tana son ka sosai. Sannan kamar yadda na gaya maka, idan mace tana son ka, tana matuƙar son ka, to wallahi za ta girmama ka. Girmamawan zai zo naturally ne, zai zo kawai, za ta baka girma. Kai, ba ita kaɗai ba ma, har ma wanda suke gidansu. In ƙanuwanta ƙannenta ne, za su baka girma, ƴan uwanta za su ba, saboda me? Tana yawan ambaton ka. Su ma abin da take ambato abun zai fara birge su. Ko da a ce ba kowa zai so ka a gidansu ba, amma wallahi za ka ga majority na mutane, mafi yawancin mutanen gidansu, za ka ga sun damu da kai.
Za ka ga suna yawan baka girma, suna yawan damuwa da kai. Ba ma 'yan gidanku ba, abin da ya shafi, ba wai 'yan gidansu kaɗai ba, abin da ya shafi mutanen gidanku, kowa ta gani za ta ringa ba shi girma. Saboda me? Tana so ka ji labarin cewa lalle wani daga cikin gidanku ta ba su girma. To alaman tana matuƙar son ka kenan. In mace tana matuƙar son ka, za ka ga tana yawan ba da girma, ko abokinka, duk wanda ta ga cewa kana tarayya da shi, za ta ringa ba shi girma sosai saboda tana son shi, tana ƙaunar shi. Idan mace tana matuƙar son ka, ba za ta iya tambayan ka kuɗi ba, ko kaɗan ba za ta tambaye ka ba in tana son ka sosai. Ku fahimce ni, in mace tana son ka sosai ba za ta iya tambayan ka kuɗi ba saboda tana kunyan ka, tana tausaya maka, tana rangwama maka, kuma ba ta so ka kalle ta a matsayin mace mai yawan tambaya, because ta san akwai rashin kunya ko rashin tausayi a cikin wannan harkan, so ba za ta iya tambayan ka ba sai kai ka ɗauka ka ba ta. So in mace tana matuƙar son ka, wallahi ba za ta tambaye ka ba, ba za ta taɓa tambayan ka ba ko kaɗan, ba za ta tambaye ka ba. So ya kamata ka sani, idan mace tana tambayan ka kuɗi ba tare da kunya ko tausayi ba, to alaman cewa she don't give a fuck about you. You understand? Akwai wanda ba ta iya tambayan shi, kai take tambayan shi. Maybe ta fi son shi fiye da take son ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Idan mace tana matuƙar son ka, za ta yi ƙoƙari cewa ta ringa gaishe da antinka, za ta saba da antinka ko ƙanuwarka, za su zama best friend. Saboda me? Tana so ta saba da ‘yan uwanka, tana so ta saje da ‘yan uwanka a zama abu ɗaya. You understand? Za ta ringa damuwa da mamanka, ta san cewa shi ɗa namiji tsakanin shi da maman shi akwai matuƙar connection tsakanin namiji da maman shi, saboda maman shi ita ne komai nasa. So za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ko ta gaishe da maman shi a waya, ko ta je ta gaishe ta, you understand, ko kuma ta ringa tambayan ta ya labarin mama. Alaman cewa ta damu da kai ne, tana son ka. In mace sai mace tana son ka ne fa za ta damu da muhimman mutane a rayuwanka. Ya kamata ka san wannan. Idan mace tana son ka, za ta damu da muhimman mutane a rayuwanka. Sannan another thing da za ka gane cewa lallai mace tana son ka, tana ƙaunar ka, za ta ringa bayyana ka, ko kuma tana so ta introduce, ta gabatar da kai a gaban muhimman mutane a rayuwanta. Su waye ne muhimman mutane a rayuwanta? Akwai antinta, akwai sistanta, akwai mamanta, akwai ‘yan uwanta, akwai ƙannen mamanta da sauransu. Za ta yi ƙoƙarin cewa ta ringa introducing ɗinka a wurinsu saboda su san ka, saboda tana son ka. In tana son ka, za ta yadda cewa ta gabatar da kai a gaban muhimman mutane a rayuwanta saboda suna da muhimmanci a rayuwanta. Idan ba su da muhimmanci, ba za ta yadda ma, ɓoye ka za ta ringa yi. Saboda me? Ba ta so mutane su san ka. Ya kamata ka san wannan, very very important. Idan mace tana son ka, tana ƙaunar ka fa, za ka ji a jikinka. Za ka ji lalle cewa wannan yarinyan tana so na, wannan yarinyan tana ƙauna na, wannan yarinyan lalle tana jin maganarka. Na san cewa mata wata rana za ta yi maka wani abu ba ka ji daɗin shi ba, amma za ta ba da haƙuri. Za ta baka haƙuri idan ta yi laifi, za ta yi ƙoƙari cewa laifin nan da ta yi kar ta maimaita shi, za ta baka haƙuri. You understand? Ba ta zama tana da girman kai ba, ba ta zama tana da yawan jan aji ba. Za ta zama da cewa tana da sauƙin kai, tana jin maganarka. In ka ga mace tana da taurin kai, ba ta jin maganarka, you understand, tana da girman kai, you understand? So alamu yana nuna ce maka har yanzu bata sauko ba. Har yanzu soyayyanka bai zama 100% ba. In ya zama 100% za ka ji a jikinka. Za ka ga za ta yi maka duk abun da kake so za ta yi maka. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.